Abokani ba wanda ya san da yake. Da dama mutane suna cikin gidan yari da yawa, kurkuku. Kurkuku mutum ya yi ban kwana a nan arewa ya tafi kudu neman arziki, amma shekara kusan 16 ana jiran zai dawo da arziki, amma duk gaba ɗaya na kurkuku yana gidan yari. Akwai babu ranar fita a kan laifin da bai san komai ba. Allah ya ɓoye shi a wani. To idan kai kana yawo lokacin da ka ga dama, kana ka fita sai da ka ga dama, kana shiga sai da ka ga dama, kana sa irin sutura da kake so, wannan faraga ne ne ce ka gode wa Allah, ka bauta Allah, ka gaggauta ne ka bautar ka Allah domin ka tabbatar da cewa ka san wanda ya maka Allah, ka gode masa. Bayan ya kuma Allah, dan muka ce mu ta bayanin ni'imomi da Allah ya mana, la suha Allah ya ba za ku yi shi ba. Saboda haka mu ƙara jaddada imanin mu, mu tabbatar da Allah ya mana alkhairi mai dama, mu tabbatar da cewa Allah ya kyautata muna, ya mana ni'ima, mu rinka yawaita sadaka in mun san wanda Allah ya wa dan haka mu ji tausayin sa. Yana daga nuna sani darajar ni'imar Allah, ka rinka nuna tausayi ga wanda Allah ya wa jarabawa. In jarabawa ta ido ne, ka daraja mutum, ka kaskanta shi, domin Allah ya baka gani, kar ka wulaƙanta wanda bai gani. Domin Allah ya baka ji, kar ka wulaƙanta wanda baya ji. Don Allah ya baka hannuwa da kafafuwa, kai ba gurgu ba ne, kar ka wulaƙanta. Ka ga mutum ka ce mai gurgu, kira shi da sunan shi. In Muhammad ya ce mai Muhammad, kar ka kira shi da nakasun da Allah ya jarabce shi. Ina ba ta gani. Kira mu wancan makaho, wannan ba ka da ladabi kenan, baka gode wa ni'imar Allah ba kenan. Kira mun kurman nan, a'a, ba a yin haka. Ka zama mai ladabi a cikin ni'imar da Allah ya baka, kar ka kaskanta kowa a cikin abin da Allah ya jarabce shi da shi. In Allah ya baka arziki, kar ka ga talaka wanda ba shi da, ka ce matsiyaci, kada kuma shi zo ka kada zo mana tsiya. Wannan bai kamata musulmi ya aikata haka. Ana buƙatar musulmi kuma bawan Allah wanda ya daraja abin da Allah ya masa na ni'ima, sannan ya gode wa Allah akan duk abin da Allah ya masa. Muna roƙon Allah, ni'imomin da Allah ya ba mu, Allah ka ba mu iko gode maka da su, sannan ka ba mu iko ka daraja wannan ni'imomin, dan ka ba mu dama ni'imar da ka ba mu ya jawo mana halaka a duniya da lahira. Kar ka yarda aikata wani abu da zai fita mana ƙofar azaba a duniya da ko lahira. Kuma ka ba mu iko ka ni'imta mu, mu gane ni'imar da ka ba mu, kai ka ba mu ita, mu san darajar ta, mu aiwatar da shi ta inda za mu samu yadda ka ya Allah. Sannan kuma bayan Allah su more ni'imar da ka ba mu ya Allah. Annabi ya ce mu rinka yin addu'a, duk wanda bai san darajar ni'ima ba, Allah zai janye wannan ni'ima daga wurin. Ashe ba ƙaramin bala'i ba ne a rayuwar duniya a ce an baka ni'ima a ƙwace wannan ni'ima. Kuma da aka baya saka darajar ni'ima sai ta ce an ƙwace sai ya rasa. Ko ni'ima ta mulki ɗin nan ya ba mutum kuɗi, in ya rasa mulki nan a lokacin sai ya rasa cikin jama'a, musamman inda ya aikata aikin alheri da wannan. Kai, an ce a cikin wasu mutane, a ta wanda ya kuma ya taɓa yin arziki ya koma domin an ce a cikin tausayi domin ni'ima wa tilka al-ayat nudawiluha bayna an-nas. Da ba ga duniya, ni'imar duniya Allah ya ce da ne jujjuya shi a tsakanin mutane, ba zai zama yake da ba. In ƙarfin jiki ne yau kana da shekara 40, 50, wata rana ka zo shekara 70 ka zama rago ba ka mun ƙwace ta mun kai. In kana cutar wasu lokacin da kake da ƙarfi, za ka ji labarin lokacin da ka dawo rago. Kayan shuka ne sai ka girbi abin da ka shuka. Tun baka bar duniya ba, balle ka haɗu da Allah duniya. Kayan Allah baka arziki, ka bar mutane su kori arzikinka, domin ni'ima ce za a tambaye ka. Kar ka zama mutulu ka gode wa ni'imar Allah. Ka zama mai ladabi da arzikinka, ka zama mai ladabi da mulkinka, ka zama mai ladabi da iliminka, ka zama mai ladabi da ka zama mai ladabi da dukkan ni'imar da Allah ya baka. Kar ka zama wulaƙanta mutane, domin ni'imar nan Allah na iya ƙwace ta, ɗauke ta, kuma kana gani ba a yadda za ka yi da wurin. Annabi ya bari kai addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik. Ashe kushewar ni'ima bala'i ne. Annabi ya ce ku rinka roƙon Allah, ya Allah, ina roƙonka, ina roƙonka ka tsare ni kar ka tsare ni'imar da ka bani, Allah ka bare gushe, kar ka ɗauki ni'imar ka. Allah, ina roƙonka dukkan ni'imar da ka ba mu kuma daidai ne, Allah ka ɗauki ya Allah, ka ƙara mana ni'ima daidai ko Allah ka ƙara mana jama'a, ka ƙara mana ni'ima, masallatai ka ƙara mana ni'ima, wurin iyalai ka ƙara mana ni'ima, haka mana gida.
Ƙara mana ni'ima. Akwai wasu ni'imomin da aka ba mu duniyar da a Najeriya muka wulaƙanta, ba mu ta darajar mutanen kirki ba, muka kakkashe wasu, jininsu da haƙƙinsu shi ke ta wahalar da su a Najeriya. Dan ne haƙoƙan an da ba su da ƙarfi, mutum duk abin da za a yi zai je yi, a cuce shi, a wulaƙanta shi. Wani shi ya dace a ba amma a nuna mai ƙabilanci, wanda Allah ya ƙi ne, ya la'anci duk mai da'awa akan ƙabilanci, duk mai jiji da kai akan ƙabilanci, yana alfahari, yana girman da kabilarsa. Inna akramakum indallahi atqakum. Mai karamci a wurin Allah, mai tsoron Allah cikin ku. Allah, duk wani yare da ka gani a duniya ni adda shi, duk kabilar da ka gani a duniya ta Allah ce, ba ta kowa ba ce. Ba a yadda ka wulaƙanta wata kabila ba, domin ba kai ba kai da ita ba. Yadda take haka shi mai yake. Kai kabila ne, shi ma kabila ne. Kana da yaren ka, shi ma yana da yaren sa. Da yaren ka da yaren su duk na Allah ne. Kabilar ka da kabilar shi ta waye ce? Duk ta Allah ce. Amma mai karamci, mai daraja wurin ku, wanda ke good relationship with Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. To wannan shi ya kamata mu gane, shi ma ni'imomi ne Allah ya sanar da kai ilimi ka san mu'amala da mutane. Mu ta roƙon Allah, Allah ya dawo mana ni'imarsa a kanmu, kada ya rushe da ni'imarsa. Ni'imomi ne aka tura mana a Najeriya, aka ɗaɗɗauke su, shi yasa kullum ake ta kuka haka. To Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka kawo mana sauƙi ya Allah. Rashin tsaro din Allah ka kawo mana tsaro da albarka a ƙasar. Ka taimaka masa da ko ya Allah, ka kuma shi kai musu jagora. Dukkan shugabanni suna buƙatar addu'a. Idan kuna da shi ne mun albarka ta Allah a kan su. La'anar nan da za ku yi a kan ku ne. Ku ne za ku wahala, ku ne za ku sha wuya. Ya Allah, shugabanninmu ya Allah, ka shigar da su ya Allah. Wanda ba su da rabon shiriya Allah ka mana maganin su ya Allah. Rashin tsaro Allah ka ɗauko daga damar da tsaro a Najeriya. Tattalin arziki ka ɗauko da iyali talauci da bari da bala'i ka ɗauko ɗaukar da Allah ka duk sace sace mutane Allah ka ɗauko. Allah ka karɓi halin ya ka tabbata ya fi. In brief, last Jumat, we called our attention in the concept of renewing of our faith. The renewal of our faith. The concept of Islam, the origin of Islam is Tawheed. Oneness of Allah should be your first priority in your heart. You must do everything to renew your La ilaha illallah. As we are still in the New Year calendar of Islam, 1444, we intend to call our attention to the renewal or the affirmation of our faith before Allah. The affirmation of the concept of Islam, which is La ilaha illallah. There is no deity worthy of worship except Allah. Renew your faith. Change your ideology. Believe in Allah. Re-believe in Allah. Re-believe in Allah. Ascertain your belief in Allah. Submit in totality to Allah. This should be your New Year resolution. It should be your New Year resolution. Submit yourself and your family, your spouses, your children. Convey to them the message of Allah, that the best kalma in the sight of Allah is La ilaha. هي كلمة التقوى، هي كلمة التوحيد. That is the word of oneness of Allah. Reaffirm your faith in Allah. Don't allow yourself to indulge in anything that is blasphemy in Islam. Don't go to soothsayer. Don't visit the herbalist. Whatever you see in your life, that is how Allah destined it to be. If it's happiness, accept it from Allah. If it's the other side, make sure you agree that it's a test from Allah and it doesn't stay long. It doesn't last long. Everything must expire. If you are in happiness, that happiness will expire one day. If you are in distress, that distress will expire one day. Even you yourself, you have a date of expiring date. There's an expiring date in your faith. You don't know. The angel of death is watching. The moment your expiring date comes to an end, your life will be taken away back to Allah. You don't know the time. You don't know the period. You don't know where, which time, how come, how it will come to you. You don't know. You should be prepared always. You should be prepared always. We don't know our expiring date. We should renew our faith in Allah. The concept of La ilaha illallah should be reaffirmed in our mind. We should submit to Allah in totality. Whatever you got is from Allah. Whatever you need is from Allah. If happiness comes, it's from Allah. If distress comes, it's from Allah. If you are in Pain and agony, go back to Allah. Not the door of Allah the door shall be opened. Request and request will be granted, but do not call any other thing except Allah in any condition you find yourself. This is the message of our sermon. May Allah accept our ibadah. Allah give us the ability and the strength to renew our faith always. Continue to say La ilaha illallah with your tongue, affirm in your heart, and act upon it with all your body. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.